Yanzu ka ga ana sallar tarawihi, ana sallar tarawihi, sallah ta qiyamul laili ko sallar tahajjudi. Mutum ya an ɗauke shi a kyamara, gashi alimami ne a cikin mihrab yana karatu, wanda a lokacin Ubangiji kawai ya nufa, amma da an ba shi kilif ɗin sai ya ɗora a shafinsa, ya nuna wa duniya: gani jiya ina jin sallah a masallaci kaza, ku saurari ƙira'ata, ku ji yadda nake karatu. Abinda muke buƙata shine mu kyautata niyyarmu, mu kyautata zuciyarmu, mu yi don Allah. Kada mu bari shaiɗan yana shiga cikin ayyukanmu yana ɓata mana aiki da gangan. Mu bari shaiɗan yana ɓata mana aiki muna ji muna gani. Daga mutane, mutum yana kyakkyawan aiki, aiki ne duk inda ya kai da kyau ya kai da kyau, amma kuma ba kyakkyawan nufi a cikin zuciyarsa. Ko shaiɗan ya shigo ya yi masa wasa da hankali, ya sa shi ya riƙa yin wasu abubuwa yana tsammanin abu ne ƙanƙani, amma babba ne a gurin Allah. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Mutane na tsammanin abu ne ƙarami, alhalin ya zanto babba ne a gurin Allah, yana da mummunan tasiri akan kyawawan ayyukansu. Yanzu ka duba a Ramadan ɗin nan da mutane suka koma ga Allah da bautar Allah ta hanyar azumi, ta hanyar ƙiyamun laili, ta hanyar sadaka, sada zumunci, karatun Alƙur'ani, zikiri, sauraron wa'azi, da duka waɗannan kyawawan ayyuka ne masu kyau matuƙa da gaske da Allah yake buƙatar mumini da shi. Amma kaga shi wasu shaiɗan baya barin su, shaiɗan baya barin su su yi abin lami lafiya su gama lafiya, ya zanto ya shiga cikin taskar su ta kyawawan ayyuka lafiya lau, sai ya san yadda zai yi ya ga ya lalata musu aiki. Kuma wani lokaci sai ka ga al'amarin ba wai daga ma waɗanda suke gama gari ko wanda ba su san wani abu ilimi ba, har da ma waɗanda suke masu ilimi, har da makaranta wanda sun yi karatu, amma sai ka ga wani abin da ake yi bai dace ba. Yanzu ka ga ana sallar tarawihi, ana sallar tarawihi, sallah ta qiyamul laili ko sallar tahajjudi. Mutum ya an ɗauke shi a kyamara, gashi alimami ne a cikin mihrab yana karatu, wanda a lokacin Ubangiji kawai ya nufa, amma da an ba shi kilif ɗin sai ya ɗora a shafinsa, ya nuna wa duniya: gani jiya ina jin sallah a masallaci kaza, ku saurari ƙira'ata, ku ji yadda nake karatu. Ya su kwana a cikin Suratul Baqara. Menene amfanin wannan? Idan wanda yake ami, gama garin mutum wanda bai da karatu sosai, bai san madakhilu shaitan ba, bai san mashigan shaitan da yake shigowa ba, bai san wannan ba, idan yayi irin wannan za ka yi masa uzuri. Amma ni a ɗauke ni, ni na ji ba ni na ɗauka da kaina ba, ɗauka ta aka yi, tunda wanda yake sallah ya ɗaukansa, duk da cewa yana iya dasa kyamarar ma ya ɗaukansa. To kaddara ɗaukarsa aka yi, to an ɗauke ka, menene dalilin da zai sa ka sa a shafinka? Shafinka mai ɗauke da sunanka, kai shafinka kai ka ɗaura akan shafinka. Menene amfanin wannan? Ka bari can wasu su saka, yadda ake nuna mana limaman haramaini suna tarawihi, su Huzaifi da Sudaisi da sauransu. Amma kai ka ɗauka kana sawa a shafinka, ko ka ga mutum ya buɗe Alƙur'ani ya dasa kyamara a gabansa yana karatu, kuma ya zo ya sa a shafinsa ana masa like. To ladanka kenan like ɗin da aka yi maka. Ka samu like, in an yi liking da yawa ka samu lada da yawa, in an yi kaɗan, iya yawan viewers ɗinka iya yawan ladanka kenan, sannan kuma iya yawan alhakinka. Ya kamata mutane a riƙa tunani, bayan Allah suna ƙoƙarin su ɓoye bautarsu, suna ƙoƙarin su ɓoye bautarsu, ba sa son a gane cewa suna yin wani aiki na bautar. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu. Sadaka ya bayar, saboda tsananin ɓoyewa kada a gani ma, ce kamar hannunsa na hagu ma bai san abin da hannunsa na dama ya bayar ba. Ya kamata mutane su riƙa ƙoƙari su toshe madakhilu shaitan, a toshe hanyoyin da shaitan za su shigo wa mutum su cuce shi. Ban ƙi ba, wani lokaci za a iya ɗaukan ka a sa ka ta yaɗa ka, wannan ba ka da hannu a ciki. Kamar ka zo kana karatu ne wani ya ji daɗi ya yaba, wannan babu komai, dan wani ya ji daɗin karatunka ya yaba maka.
Amma ka zo ka yi karatun dan kawai a yaba ɗin, wannan shine matsala. Ka zo ka yi dan ka ɗauka ka saka a shafinka, kana jiran mutane su yi comment, kuma kana son positive comment, ba ka son wani ya ce kai ka ji ma karatun nashi, ni na ɗauka ma iya karatu, ashe ka ji ma da yake gaggatsa alƙur'ani. Yanzu da ranka zai ɓaci. Kana so a ce eh lalle wannan karatu yayi. To ya kamata mu yi ƙoƙari ayyukan da muke yi na biyar Allah subhanahu wataala mu tsantsanta su, bi su dan Allah subhanahu wataala. Wannan shi zai sa mu ma mu samu taimako daga Ubangiji. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Lalle Allah laqawiyyun, tabbas mai ƙarfi ne, kamilul quwwati, mai cikakken ƙarfi ne, dhul quwwatil matin, yadda wato mai ƙarfa ne na gaske, babu wani abin da yake gagararsa. Saboda kada ka ji an ce ka taimaki Allah ka zaci cewa akwai wata buƙata ta Ubangiji da yake da ita wajenka, ka ɗauka addinin sa ba zai ci gaba ba sai da taimakonka. In ka hana taimakon addinin musulunci zai tsaya ko kaɗan. Kada ka kawo wannan, kai yake so ya taimakawa, shi yasa ya buɗe maka ƙofar da zaka bi ka samu taimakonsa. Ce to ka taimakawa addini na sai in taimaka maka. Taimakon da zai maka wato taimako ne wanda duk a bisa kiyasin abubuwan da za ka yi don ka taimaki addinin Allah, taimakon da zai maka yafi wannan, taimakon da zai maka yafi wannan. Saboda kai ya taimakawa, amma shi ba mai buƙata ba ne zuwa gare mu. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huwal ghaniyyul hamid.